Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ni da Yaya Arman, kashi na 47. Sakato yayi yana tunani, tabbas shi ya gama zama soko. Sai yanzu ya kawo a kan shi, ko dan ba sanin alamomin masu ciki yayi ba. Cike da farin ciki ya miƙe yana "Alhamdulillah Allah, na gode maka." Kallon ta ya tare da shafa fuskar ta yace, "Na gode cutie, na gode sosai. Kin ga mai mun komai a cikin rayuwata." Sannan ya shafa cikin yana cewa, "Ina matuƙar ƙaunar ka, baby na." Shi sai yanzu ma ya lura ai cikin ya ɗan fara tasowa, hakan ne ya sanya ta yi ƙiba. Farkawa Aira ta ga Armani yana shafa cikinta, da mamaki take kallon shi. Shi ma kallon ce sai ya sakar mata murmushi. Juya mai idanuwa ta ce, "Ya dai?" Murmushi ya sakar mata tare da miƙar da ita ya ce, "Yau rana ce ta musamman a gare ni cutie. Ina ɗauke da babban albishir wanda ke ya kamata ki fara min shi, amma ni zan miki. Albishir kuma wani me kenan?" Ɗaukan ta ya tare da nufar banɗaki da ita ce, "Wanda kika jima kina burin samu shi. Wanda kika jima kina burin samu." Shi ya mata wanka, ita dai kallon shi kawai take, yanda yake wani sabon tattalin ta da tarairayarta. Har mai shi ya shafa mata, ta kayan da za ta sanya shi ya fiddo mata tare da sanya mata. Bayan ya sanya mata hijabi ya kama hannunta. "Mu je my cutie." "Mu je ina yaya?" Bai ba ta amsa ba sai da suka taho ne. Ya ce asibiti za su yanzu za ta kawo. Domin ya san idan ya ce mata asibiti za su yanzu za ta kawo mishi kailula. Suna fita suka shiga yawan motar ki suka bar gidan. Kai tsaye wani haɗaɗɗen kilinik da ke nisa da su suka nufa. Bayan ya yi fakin a farfajiya asibitin, kallon shi ta da maraice ta ce, "Honey, me za mu yi a asibiti kuma?" Murmushi ya sakar mata tare da kama hannun ta yace, "Za ki gani ne." Yana zuwa faɗa hakan ya fita tare da buɗe mata, ita ma ta fito. Kai tsaye ciki suka nufa. Babu wani layi, hakan yasa suna shiga suka samu ganawa da likita. Bayan sun gaisa da Arman cikin harshen Turanci ya mishi bayanin abin da ke damunta. Ita dai Aira na jin su ta yi tagumi. Na sai kira ta da haɗa ta da Aira yi mata bayani irin awon da za ta yi mata. Ba jimawa Aira ta da ta zauna. Bayan an gama ɗaukar abin da za a ɗauka, ba yi minti 20 ba nas ɗin ta dawo. Tare da miƙa wa Darta result ɗin. Karantawa Darta yi da murmushi akan fuskar shi ya kalli Arman. Tare da miƙa mashi hannu suka yi musabaha. "Matarka tana ɗauke da ciki har na wata 4 da sati 1." Cike da farin ciki Arman ya miƙe, Aira bata gama mamakin ta ba ta ji an ɗauke ta an yi sama da ita. Yana juya ta sosai. Yana faɗin, "Alhamdulillah mai cutie. Kin ga mai mun komai a rayuwa ta, Allah ya sauke ki lafiya." Ya ƙarasa faɗa yana sauke ta. Da mamaki Aira ta ce, "Ya kana nufin wani ciki ne da ni?" "Yi mana cutie, ai shine albishir ɗin da zan miki. Ai yau rana ce ta musamman a gare mu, dole ne na fara baki ƙaramin tukuici, babba kuwa sai my baby ya zo." Alhamdulillah Aira ta faɗa sosai, ita ma ta shiga farin ciki mara misaltuwa. Shi dai Darta dariya ya musu don sosai love ɗin su ya burge su. Shi kanshi Darta ɗin sai da ya shaida Arman ya zo asibitin domin kuɗi ya ajiye mishi sosai. Ya bi marasa lafiyan asibitin ya ba su alkhairi. Haka ake so idan abin alkhairi ya samu mutum ya gode wa Allah sannan ya yi alkhairi. Ko da suka bar asibitin ba su zarce ko ina ba sai wani katafaren shagon sayar da waya. iPhone 14 ne saya mata a kwali sabuwa dal wacce ko wata bata yi da fitowa ba. A mota ya same ta bayan ya shiga kallon ta ya tare da miƙa mata kwalin. Ya ce, "Ga tukwicin ki my cutie. Na rasa da me zan saka miki. Ma da abin da zan saka miki a duniyan nan sai dai in ce Allah ya bar mu tare har abada." Murmushi yara ta sakar mai ta ce, "Ni ma ba da abin da nake da shi da zan saka maka mijina. Kai ɗin haske ne a cikin rayuwata." Buɗe wayar ta ta zaro ido ganin wayar da ba ta yi tsammani ba. Ai ba ta san sana ta rungume shi ba sai da ta hawayen farin ciki. Ta ce, "Na gode sosai my hero, Allah ya ƙara buɗi da arziki." Shiru ya mata yana shiru ya sa mata shiru ya mata bai magana ba, can da ya ga godiyar ta ishe shi rufe mata baki ya ce, "Ba na son godiya cutie. Kin cancanci fiye da haka, wannan ba komai ba ne." Sosai Aira ce farin ciki sai zumuɗi take. Sim ɗin Da ya saya na ƙasar ya sanya mata a wayar. Ko da suka bar wajen joint suka wuce inda Arman ya sanya Aira ta zaɓi abin da ranta yake so. Sai da suka cika cikin su tukunna suka dawo gida. Suna isowa ana magarba bayan sun yi sallah a falo cikin zumudi Yara ta fito da wayarta. Ya sanya mun lambar su Momi. Murmushi ya tare da amsar waya ya sanya mata lambar su Momi da Murja da Safina. Bayan nan ya shiga ɗauko mata apps da abubuwa masu amfani. WhatsApp kawai ya ɗaukar mata don shi kaɗai yake son ta yi. Yana cikin saita mata Momi ta kira. Cikin zumudi ya ɗauka ya ce, "Momi, albishirinki." Goro Momi ta faɗa cike da zaƙuwa. "An dace," Arman ya faɗa. Tana dariya. Ita ma dariyar Momi ce ta ce, "Kai, alhamdulillah son. Ka ce an dace, wata nawa kuma?" Dariya sosai Armani yana mamakin yadda Momi ke biye musu. Ya ce, "Momi, wata 4 har da sati 1." "Alhamdulillah, ai yau da ina da hanci da na yi buɗa. Kai Allah mun gode maka." Momi ta faɗa tare da cewa, "Ba ni 'yar tawa." Aira na jin su duk sai kunya ta kama ta, a kunya ta amshi wayar. Sosai Aira ce mamakin yadda Momi ta shiga sanya mata albarka da jera mata addu'o'i. Ita duk kunya mata kama ta. Daga ƙarshe Momi ta ce, "Yanzu ba ke kaɗai ba ce daughter. Ki ƙara kulawa da kanki da abin da zaki dinga ci. Sannan kar ki ƙara shan ruwan sanyi, ki yawaita shan 'ya'yan itatuwa da irin su zuma, dabino da dai sauransu. Sannan banda wasa da ci, kar ki zauna da yunwa, kin ji daughter?" Murmushi Aira ce cikin jin kunya ta ce, "To Momi, insha Allah. Ba kya buƙatar komai?" "I Momi, idan kina buƙata ki faɗa min, kin ji?" Murmushi ce ta ce, "Ba komai Momi." "Masha Allah, to Allah ya raba lafiya ya baki lafiya." "Amin," Aira ta faɗa ƙasa ƙasa tare da miƙawa Arman waya. Suka shiga tsara abubuwan shi da Momi. Ita dai tana jin tana mamakin yadda suke ƙaunar cikin tun bai zo duniya ba. Rana Aira ta kira su Murja inda suka shiga yi mata tsiya. Sabida sun saba, ita ma Aira biyan musu sai sosai ta ji daɗin yadda suka sha waya. Inda daga ƙarshe suka ce sai sun haɗe a WhatsApp. Nan suka turo mata lambar Maryam don ta mata barka ta haifi yaro namiji. Kiranta ta ce mata barka. Nan ma sun sha waya sosai. Inda an Maryam ta ce za ta ba da lambar ta a sanya ta a wani group na karuwa. Hakan ko ya yi wa Aira daɗi. Nan ko da aka saka ta a group ɗin, ta ga abubuwan karuwa sosai musamman akan zamantakewar aure. Ganin yadda ta shagala ya sanya Arman amshewar ta da kashe ta. Kallon shi ta ce, "Wani wayan nan na ga alamar ta ɗebe miki hankali. Nema kike yi ma ki manta da mijinki, bayan mijinki shi ya fi kowa cancantar da kulawa." Cike da shagwaba ta ce, "Wani amma fa ka san bebin mu zai wahalta ko? Yanzu ba na son takura, don Allah ka arka takura min." Dariya ya ce, "Wato tunan kika bullo kenan, yanzu za a daina ba wa daddy kulawa kenan. Ai shi daddyn baby shi ya kamata a riƙa bawa kulawa kafin bebin ya zo." Dan suka ci gaba da hirar su, kulawa ta musamman Arman yake ba wa Aira da cikinta. Sai ka rantse ba taɓa haihuwa ba a duniya, a kansu za a fara. Ga Momi da ta ɗaure musu kullum, ita ma cikin kira take jin lafiya Aira. Ita kanta Aira abin har mamaki yake bata. Dan ta zama wata 'yar gata ta musamman ta rera ko ba magana. Dan amma ko nan da can sai ya ce ba za ta taka ba, sai dai ya ɗauke ta. Sai da suka je asibiti ne ma a wajen ta yake cewa hutu ya mata yawa, ta dinga exercise tukunna aka dan samu sauƙi. Yake barin ta tafiya da kanta. Cikin Aira ya shiga wata 6 inda ya girma kamar lokacin haihuwar ne. A lokacin kuma wani kwaɗayi ne take na ban mamaki. Yau ta tashi da son cin ɗan wake, har da hawayenta kallon shi ta ce, "Wani ɗan wake nake son ci." Cikin sauri ya miƙe ya ce, "Karki da princess, ba ni minti 2." Momi ya kira ce, "Momi, dan Allah ya ake ɗan wake, please ki koya min, cutie ce take son ci." Dariya Momi ce ta ce, "Ai fa abu ne ma ya samu. Abu ya zo kanka." So ta kai Arman ya ce, "Momi, ke nake jira." Cikin kankanin lokaci ta koya mishi, katse kiran ya tare da nufar kicin ya je ya fara haɗa ɗan waken fulawa. Momi ko Aira ta kira bidiyo call bayan ta ɗaga kallon ta cikin so da ƙauna ta ce, "Sannu daughter, ya jikin naki? Komai lafiya dai ko?" Murmushi Aira ce ta ce, "Lafiya kalau Momi, sai dai nauyi da nake ji sosai da motsi da yawa kuma bana jin daɗin hakan." Ta faɗa cike da shagwaba. Cike da kula Momi ta ce, "Ya haƙuri daughter, ai sai haƙuri.
In dai ciki ya fara girma, ki dage da addu'a safe da yamma da yardar kin ji, kar ki sake da su. Sannan zan tura ma Hassan addu'o'in da zai dinga tofa miki kina sha. Insha Allah za a rabu lafiya. Ga cikin naki na ga yayi girma kamar mai yara biyu a ciki. An yi scanning kuwa? Insha Allah momi. A'a, ba a yi scanning ba. Ya hana, ya ce wai ya fi son maga ko ma meye ya magani a mamaki. Dakta din ma ya ce a yi, amma ya ki. Girgiza kai momi ce ta ce, rabu da shi, Allah ya sauke ki lafiya. Ai na so zuwa wallahi, hidimar siyasa da ta taso ta hana mu zaune da tsaye. Kin san saura wata 2 zaɓe. To ko na ce zan bar ƙasar, daɗin ku ba zai bari ba sai mun ga wucewar zaɓe lafiya insha Allah. Ana gama zaɓe zan taho. Murmushi Aira sai ta ce, ba komai momi, Allah ya sa a yi zaɓen cikin nasara. Ya ba wa daɗi nasarar komawa next level insha Allah. Amin momi ta faɗa ta ce, sai an jima. Ki kula min da kanki kin ji? Murmushi kawai Aira ta yi. A haka Arman ya dawo iske ta tare da plate ɗin ɗan waken a hannu. Ya haƙuri, sannu ko? Aira ta faɗa. Zaunawa yana goge gumi ya ce, yawa my princess. An gama, ci kawai ya rage. Amsawa ta tare da buɗewa, masha Allah, ɗan wake ya sha mai da yaji. Da yanke yanke da kan shi ya yanka mata komai da komai. Juya mata ma shi ya juya mata ya fara bata tana ci. Ta ji daɗin shi. Kallon Arman ta tare da jinjina mai hannu alamun ya yi daɗi. Murmushi ya ce, na gode. Ya yi daɗi kenan. Ayin ana sallah ba a magana honi, girkin ka na musamman ne, ban taɓa cin girki mai daɗin haka ba. Ta faɗa don ya ji daɗi. Sosai ya ji daɗin yadda take yaba masa. Ko da ya ɗanɗana ya san daɗin bai kai can ba, kawai tana faɗa ne don ta faranta masa. Wanda hakan sosai ya ƙara jin ƙaunar tana ƙara shiga ransa. Shi dai ana cewa mutum tara yake bai cika goma ba, amma ya kasa gano inda aibin ɗayan na Aira yake. Ko dan kyawawan halayyarta sun yawa. Shi komai ta mai daidai yake gani. Sosai suka shiga sayayyar kayan jarirai, gadaje, kayan wasan yara, kekuna, keken kwantar da yara da abun goya yara. Komai dai tun kafin yaron ya zo an cika ɗaki da shi. Ɓangaren momi ma haka take shan siyayya. Masha Allah, an yi zaɓe cikin nasara inda daɗi ya koma kujerar shi ta gwamna. A yanzu hankali ya kwanta, momi kuma yanzu hankalinta ya tafi wajen yaranta. So take ta je ta samu ganin su. Cikin Aira ya shiga watan haihuwa sosai Arman ya rinka kulawar da yake mata fiye da da, saboda cikin yanda ya wani irin girma. Da ƙyar take tashi take zama. Yau ma tana zaune da ƙyar ta yunkura za ta miƙe, Arman ya saurin tare ta tare da miƙar da ita ya ce, sannu momin twins. Wallahi tausayi kike bani, Allah ya sauke ki lafiya. Murmushin ƙarfin hali Aira ta tare da cije baki ta ce, amin honey. Allah har na kakara na rabu da cikin nan, kar ka ga yanda nake ji. Shafa cikin ya ce, idan baki san yanda nake ji ba rai na cutie. Ji nake da ma wahalar ta da kaina dan babu yanda zan yi ne. Nake ganin ki cikin wannan halin. Ki ci gaba da haƙuri da daurewa, an kusa rabuwa insha Allah. Gyaɗa mishi kai ta yi ta ce, bacci nake ji, mu je ciki. Shi ya kama ta dan ba zai iya ɗaukar ta ba. Tana riƙe da ƙugu suka shiga ciki. Suna zuwa ta kwanta akan gado, sosai take jin sauyi a tattare da ita, amma ba ta son tayarwa da masoyin nata hankali. Hakan ya sa ta yin shiru dan abun bai matsa mata sosai ba. Tana da jin bayan ta na ciwo. Ko da ta kwanta, Arman ban ɗaki ya shiga tare da ɗauro alwala, inda ya shiga jera salloli akan Allah ya sauƙi cutie ɗin shi lafiya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.